أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu Kogin Asiri TV insha Allah. Jama'a, kwana biyu kun ji mu shiru, yanayin ayyuka ne wallahi. To amma yau dai insha Allah ga mu nan mun leƙo ku da babban asiri mai ƙarfi mujarrabin na Binta Sudan mai hijabi. To alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu da wannan asiri ne game da mallaka, asiri ne game da mallaka mai ƙarfin gaske insha Allah. Wannan Binta Sudan mai hijabi, dukkanin wani babban shehi, babban malami ya san shi ƙwarai da gaske. Turare ne mai matuƙar tsada, amma har ga Allah turare ne wanda ana buga manya-manyan ayyukokin da ba a tunani da irin wannan turare. Wannan turare ne wanda ya daban daga cikin turaruka. Shi Binta Sudan mai hijabi ba, Allah ya masa wani baiwa, ko in ce an haɗa shi da wa'ansu abubuwa da suka kamata wajen muna ganin ƙarfinsa wajen aiki, wajen samun mustajaba da izinin Ubangiji. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan Binta Sudan dai mai hijabi, duk wacce ta siya, duk wanda ya siya zai ga abin mamaki da izinin Allah. Kuma sai mutum idan ya je nema ya nemi original, original ya fi. Gaskiya kar ka je ka nemi wanda ba mai kyau ba, ka zo ka jarraba sirrin mu ka ce bai ba. A'a, mu mun baka sirri yana yi, kai ne baka bi da shi ta hanyoyin da zai ba, da ba zai ba. Kuma muna ci gaba da tunatar da 'yan uwa don a gudu tare ne a tsira tare, ba don komai ba. Muna tunatar da 'yan uwa a rinƙa yin bincike kafin a gudanar da aiki na makaranta. Shi aiki na makaranta ya ƙunshi abubuwa ne daban-daban, amma a gabatar da bincike kafin a yi shi. Saboda kar ka zo ka narka wa malami, ka ba wa malami kuɗinka, wallahi tallahi ya zo ya ta faman shan wahala a aiki, shi kai baka ce yi bincike ba, shi kuma bai ba, saboda uzurarruka sun sha masa kai. To don haka 'yan uwa, yana da kyau a rinƙa yin binciken. Kuma abin da ya sa ma wa'ansu daga cikin malaman ba a binciken, sai ka gama ɓata lokaci ka saurari mutum ka masa bincike ya watsar da kai. Kai ka lalata lokacinka ne don ka taimake shi, ya kawo kukansa gare ka, zai ce ma malam yana neman taimako ne. Sai ka ɓata lokaci ka saurare shi, shi kuma ba magana a sha arziki ce ta kawo shi ba, kawai burinsa ya ji me yake damunsa ko kuma ya ji yaya ne lamari, kawai ya watsar da kai. To kaga wannan ba adalci ba ne. Shi bincike ƙa'idar shi ma akwai abin sadaka da ake bayar da hadaya kafin ma a yi maka bincike. To yanayin kuma mutum in dai za ka masa aiki ba a cika yin wannan maganar kuɗi ba kenan, ba a cika yin wannan lissafin ba. Saboda ganin za a gudu tare ne a tsira tare insha Allahu. To su kuma 'yan uwa wa'ansu ba sa ganewa haka. To muna kira ga 'yan uwa a fahimci gaskiya don a yi iko a yi aiki da shi. To alhamdulillah, kar mu cika ku da surutu. Wannan dai sirri ne kamar yadda muka gaya muku game da mallaka. Za ka iya mallakan ubangidanka, za ka iya mallakan matarka, za ki iya mallakan saurayinki ko mijinki da wannan sirri. Sirri ne wanda in aka gwada aka gani za a ga abin mamaki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne uba daga cikin sirruka na mallaka. Sirri ne kuma na a zo a gani ne abin mamaki. Wannan shi ne ake kira da sha sha yanzu magani yanzu da ikon Allah. To amma ba koɗa sirrin muke ba, kawai ƙarfinsa muke gaya, wanda ga mai rabo mai sa'a zai iya aikatawa ya jaraba ya ce bari ya gwada ya gani. To alhamdulillah, in aka nemi wannan Binta Sudan mai hijabi, farko kafin ka buɗe sa za ka yi istighfari 7713, za ka yi salatin annabi 7713, za ka yi la ilaha illallah 7300, 700, 3313. To alhamdulillah, aiki ya taho kammaluwa da kazaran an yi haka. Abin da san ce aiki ya taho kammaluwa da kazaran an yi haka, sauran ba yawa. Kafu ne za ka karanta ƙafa biyar, sai ka buɗe wannan turare da izinin Ubangiji. Sai ka tofa wannan abin da ka karanta, ya ka tofa wannan kafin na biyar ɗin, sai ka tofa shi a ciki. To da izinin Allah shi kenan sirrin ya haɗu. Sirrin ya gama haɗuwa. Alhamdulillah, da kazaran wannan sirri kuma ya haɗu, abin da ya rage da mace kawai ta je ta yi wanka da shi. Yayin da mijinta zai zo gare ta.
Kawai dama ta tanada da zuwa dare ta yi wanka da wannan sirri, to insha Allahu za ta ga abin mamaki, za ta ga kalar soyayyar da bata taɓa gani ba a gurinsa in ya shigo gidan nan. Za ta ga kulawa da ranar duk wani abu da yake mata matsin hannu da sauransu da faɗa da sauransu duk ya daina. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ko ɗan kasuwa ne zai ke sai mallaki jama'a, shi ma akwai siga da ake yi ta haka. Ko mai gida ana so a mallaki uban gida, insha Allah akwai sigar da ake yi ta haka, kuma ana samun mallaka.